Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode.
Tana neman shiɗewa saboda kuka ya sa Yarima duk da yadda zuciyar shi ke bugawa, haka ya daure ya ɗago da ita tana fuskantar shi. Idanunta da babu abin da suke yi sai zubar da hawaye suke, ga kuma tsoro cike da fal cikin idanunta. Kuka take tana girgiza mashi kai. Ka yarda da ni Yarima, wallahi ban kashe maka ɗa ba, dan Allah ka yarda ka ji. Ganin yadda yake take kukan ya sa ya ji gaba ɗaya komai ya tsaya mashi. Ɗan girgiza ƙafa kafaɗinta yi da ƙarfi ta yi tsit tana kallon shi. Bulbul, ki natsu, ki daina kuka kin ji, babu abin da zai faru da ke. Kuma kar ki sake cewa baki kashe min ɗa ba. Na san ko me za a yi ba za ki taɓa aikata kisa ba. Kuma ai ba mu da tabbacin cewar ɗana ne ko ba nawa ba ne ba. Yanzu ki natsu ki faɗa min abin da ya faru. Kallon shi take yi da idanu da alamar ya yarda da ita da gaske. A hankali ya ɗaga mata kai yana murmushi. Cike da shashshekar kuka take zayyano masa duk abin da ta san ya faru har inda Fulani ta fice daga ɗakinta. Kusan hannu ya ɗora kawai saman kai yana bala'i da tararrabi. Ko ba a faɗa ba ya san Fulani ba Zina taimawa ba, da shi take. Wannan wani saƙo ne ta aiko mashi. Runguma Zina ya a hankali yana rarraga ta da niyyar lallashi kafin ya ji wayar shi ta fara ringing. Yana ɗaukar wayar ya ce, Ismail, sun kashe yaron. Yanzu ban san ya zan yi ba. Kuma sun ce Bulbul ta kashe shi. Abu biyu kenan suke neman rikita man lissafi da shi. Wani irin dogon salati Ismail ya ja kafin ya tashi daga inda yake nufi hanyar waje. Suka yi me? Kaga abin da nake gaya maka ko Yarima? Ta yi amfani da dutse ɗaya ta jefi tsuntsu biyu. Yanzu gani nan zuwa gidan. Sauke ajiyar numfashi Yarima ya kafin ya yi nodding kan shi ma Ismail kamar yana gaban shi. A hankali yake musu karatun Ƙur'ani tun lokacin da ya ji karatun Ƙur'anin Zina da aka ce Juwairiya na da ciki. Daga lokacin ya san waraka tana wajen Alƙur'ani. Duk abin da yake damun shi zai buɗe Ƙur'ani ne ya karanta, da izinin Allah zai nemi damuwar shi ya rasa ta. Ba a fi minti 10 ba suka ji sallamar Ismail. Kallon Zina ya ce ta saka hijabi kafin suka fita falon tare. Sama sama suka gaisa da Ismail kafin Zina ta samu waje ta zauna da kumburarrun idanunta. Karatu kawai take ba tare da ta san wace sura take karantawa ba. Idan ta kakare sai kawai ta janyo wata ayar. Ismail, yanzu me kake tunanin zan yi? Wallahi matar nan ta ɗaure min kai. Na rasa yanda zan yi. Na san dai mai martaba baya gari, dan mai martaba baya gari ne yau. Amma an jima da ya dawo za ta aika a kira mu daga ni har Bulbul. Wannan wani irin rashin imani ne ka jawo mutum sharrin kisa. Shi mutuwar yaron ko kaɗan bata ɗaga mashi hankali ba, dan ya san da bala'i ma ba zai taɓa yarda da auren Juwairiya ba. Idan sun kawo nasa dalilin shi ma zai samu nashi. Abin da ya fi ɗaga mashi hankali shine Zina da aka ɗaura ma sharrin kisa dumu-dumu. Ya san hukuncin kisa ba zai taɓa musu daɗi ba. Ka san me ya kamata ka yi? Tashi ka je ɓangaren ta yanzu ka ce a baka jariri za ka kai shi DNA test. Ai dai ko ya mutu DNA test ɗin ba zai zama affected ba. Idan aka duba cikin jinin shi dole a san in kai ne uban shi ko akasin haka. Kar ma ka nuna mata ka san sun ce Zinatu ce ta yi wannan kisan kan. Yanda take yar bariki, nuna mata ka fita. A haka suka gama magana a hankali Yarima ya taka ya je inda Zina take zaune, idanunta suna kan kafet bata ma san abin da suke cewa ba. Ɗan dafa kanta yayi da zummar lallashi kafin ta ɗago da idanunta da yanzu suke zubar da hawaye. Bulbul, kukan ya isa haka kin ji? Insha Allahu sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen kare ki. Bakinta ne ya fara rawa kafin ta fara magana. Na san ko kowa ba zai yarda cewar ba ni na kashe yaron nan ba. Baba sai ya yarda. Bai taɓa min bayana ba, duk kuwa da ya san ba zan taɓa aikatawa ba. Tunanin kawai ko da a ce an faɗi cewar ba ita ta yi kisan ba, to idan aka ga babanta ya zage yana ba da haƙuri, kila ma har da kuka, babu wanda zai iya yarda da ita. Allah fa yana tare da ke Bulbul, ina tare da ke kuma. Komai zai zo da sauƙi kin ji, ki je ki samu ki kwanta dan Allah dan Annabi kar ki tada hankalinki da yawa. Har ɗaki ya kai ta kafin ya fita suka nufi ɓangaren Fulani tare da Ismail. A hanya kuwa Ismail sai faɗa mashi abubuwan da zai ce yake da kuma irin amsar da zai ba Fulani ko da a ce ta mashi wata maganar. Suna shiga falon Fulani suka zauna kafin suka nemi da a yi masu iso. Sai da ta sanya su kusan minti 10 kafin ta fito fuska a ɗaure kamar wacce aka yi wa wahayin mutuwa. Zama ta yi ta harɗa ƙafafunta ɗaya kan ɗaya kafin ta kalli Yarima ta ce, in ce dai lafiya ko Yarima? Na ga tun da farar safiya na aika a kira ka. Lura da yayi yau a rashin mutuncinta ta fito ya sa shi ma ya yaya mayafin mutuncin ya aje gefe.
Lafiyar kenan Fulani, ban samu lokacin zuwa da safen ba ne sai yanzu. Yanzun ma ba wai na zo ba ne saboda kiran da kika mun. Zuwa na yi a bani yaro mu je asibiti a yi test ɗin kamar yadda aka yi alkawari. Wani kallon banza ta wurga mashi, ta san ya san yaron ya mutu, kuma ga wanda ake zargi da mutuwar yaron. Kawai bariki yake nema ya mata. Wane yaro kuma? Matarka bata faɗa maka cewar ta murƙushe shi ya mutu ba? Asha, ashe abin da ya faru kenan. To duk da haka dai, tun da dai gawar yaron na nan ba wai an rufe ba ne, sai a bani in je in dubo in jini na ne ko akasin haka. Kin ga idan jini na ne, Zina ta yi babban laifi don dole a hukunta ta. Idan kuma ba nawa ba ne, a iyakar tunani na hukunci kan Juwairiya ya faɗa saboda ta alakanta ni da abin da bai shafe ni ba. Yanzu saboda tsabar rashin imani Yarima, yaron ma ya mutu ba za ka haƙura ba? Idan ba cikin ka ba ne, cikin uban waye to, ko kuma in ce cikin ɗan uban waye? Da hargagi take magana, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya ma Yarima ba. A rayuwar shi babu abin da yake ƙauna kamar ya gasa ma Fulani magana kuma ta nuna ta ji haushin abin. Ake haƙo gawa daga kabari a yi mata autopsy, balle wanda ya mutu 'yan mintuna ƙalilan. Dan Allah a fiddo min da yaron. Tunda dai ba a goshi ake rubutawa ba ga uban mutum, kin ga ai bayan da zan san amsan tambayar ki ko? Duk da akwai tashin hankali da damuwa cikin zuciyar Yarima, ko kaɗan bai bari Fulani ta gane ba, kuma hakan ba ƙaramin daɗi ya ma Ismail ba, ganin yau ko miskilancin ajiye shi ya gefe. Gawa ko to ba zan ba da ba, kuma zan aje ta wajena har sai mai martaba ya dawo cikin daren nan yau, sai na tabbatar hukunci ya aiki akan matarka. Ba za ta taɓa kashe jikan sarki ta kwana lafiya ba. Miƙewa ya tsaye yana kallon ta da wani shu'umin murmushi. Ismail shi ma miƙewa yana jiran ya ji me Yarima zai ce. To fa Fulani, ban san ku da shiga uku ba. Na ga dai yaron nan in ma kashe shin ta yi ɗana ne ko a yanda kuke cewa. To in dai ɗana ne, na ma yafa laifin kisan, duk da ban da tabbacin ita ta yi kisan ko ba ita bace ba. Dama can ɗan shege ne, kin ga ba wata matsala, kawai an rage ma uwar shi fama da ɗan shege ne. Fita yi daga ɓangaren yana jin yadda take hargagi tana bala'i, amma ko juyowa bai yi ba. Har sun yi 'yar tafiya mai nisa, Ismail ya riƙo hannun shi ya fashe da wata irin dariyar mugunta. Wai dama Bilal ka iya rashin mutunci haka kan bala'in can? Wallahi tsayawa kawai ne ina kallon ka. Na san ko ita kanta Fulani ta sha mamaki. Malam, ka ga yadda kake masifa kamar matarka. Dan dukan kafaɗar shi cikin wasa kafin kuma ya juyo yana kallon shi with all seriousness. Ni yanzu duk ba wannan ba Ismail. Ka san dai yanzu ne nake da bakin magana. Da maganar nan ta je wajen sarki ban san kuma me zan ƙara yi ba ba dan kare Bulbul. Kuma kana ji ta ce dan da an faɗa babanta ba zai taɓa question ba, yarda kawai zai yi. Ya zan yi kenan? Dan shiru Ismail ya kafin ya kalle shi. Ba ka ce mun Zinatu na da juna biyu ba? A hankali Bilal ya ɗaga kanshi. To ai shi ma cikin da ke jikinta jikan sarki ne, kamar yadda yaron da ya mutu suke ikirarin shi ma jikan sarki ne ko? Yanzu dai bari in je gida in samu Waziri. Yau yana gida bai je ko ina ba. Zan fara faɗa mishi duk yadda abin yake, in ya so na san sarki da ya dawo zai neme shi. Daga haka suka rabu da Bilal, shi ya wuce gida, shi kuma Bilal ya koma cikin ɓangaren su. Zina ya gani zaune saman sallaya tana sallah tana kuka kamar ranta zai fito. Zama ya gefenta yana kallon yadda take kuka, can cikin ranta tana addu'a. Sai da ta gama sallar ta juyo tana kallon shi, hawaye shaɓe-shaɓe saman fuskarta. Yarima a hankali ya ɗora hannun shi saman labbanta yana girgiza mata kai alamar ta shiru. Bulbul, ki daina min stressing kanki. Yes, it's good to cry, amma dan Allah kar ki takura kanki, kin ji? Allah yana tare da mu, kuma duk inda aka je aka dawo dole gaskiya za ta yi halinta Bulbul. Kwantowa ta yi ta ɗora kanta saman cinyoyin shi tana share hawaye. Ina son ka Yarima sosai, ban so su raba mu. Babu wanda ya isa ya raba ni da ke sai Allah Bulbul. Kuma na fi son ki, kin ji? Yanzu ki samu ki bacci ko yaya ne. Bata mishi musu ba, a hankali ta rufe idanunta. Wajen 9 saura na dare suka ji ana doka sallama. Ba zuciyarta ba, hatta 'yan hanjin Zina sai da suka yi wani irin muguwar kaɗawa. Shi kenan tata ta ƙare, don ta san Fulani ta je ta gama fimfa mai martaba. Ko me za su ce na banza ne. Ita abun ma har mamaki yake bata. Yanzu kuma da ya faɗo da ita a ciki ba ƙaramin tsoro yake bata ba. Ya za a ce mutum yana sarki guda, amma in dai hidimar cikin gidan shi ta tashi, duk abin da mace ta ce to fa lallai shi za a yi. Tabbas akwai wata a ƙasa, watan ma wadda ta daɗe kila tun zamanin iyaye. Kallon Yarima ta idanunta suka yi raurau. A hankali ya girgiza mata kai kafin ya miƙe ya je bakin ƙofar. Dan aike ne daga fadar mai martaba, ana buƙatar ganin su da gaggawa. Dawowa ya kalli Zina, ita ma ta kalle shi. Yarima sun aiko ko? Yarima, wani hukunci za su mun? Kuka ta fashe da shi ta runguma Yarima. Tunda take a rayuwarta ba ta taɓa shiga kunci da tashin hankalin sanin madafar Da tashin hankalin rashin sanin madafarta ba kamar yau. Gaba ɗaya komai na rayuwarta ya tsaya cak, ta rasa ina ne gabanta ina ne bayanta. Babu wanda ya isa ya hukunta min mata, kin ji? Musamman ma akan laifin da baki aikata ba. Yau da irin halin Fulani gare ki, babu abin da zai hana na bari su miki duk hukuncin da suka dama. But you are innocent, Bulbul, and I will make sure I prove that to the whole world. A ciki kuwa har da babanki. Da ƙyar da ban baki ya samu Zina ta daina kuka. Toilet ya ja ta ta wanke fuskar ta kafin ta da za su fita daga ɓangaren sai kalle ta da kallon da yake cike da encouragement. Bulbul, kar ki yarda Fulani ta gane cewar wannan abin ya dakar miki zuciya wai har ta ga raunin ki, kin ji? Be your fierce and confident self, babu abin da zai faru da ke. Nodding kanta ta kawai Zina ta mishi, a haka hannun shi cikin nata suka ƙarasa fadar mai martaba. Suna isa suka ga yau ba Waziri kaɗai ba ne, har da wasu daga cikin mazauna fadar sarki, ciki kuwa har da babanta. Wani irin duka ƙirjinta ya yi, bata san lokacin da ta zara hannunta daga cikin na Yarima ba. Tsoro ne ya lulluɓe zuciyarta, haka zalika duk faɗan da ta riƙa yi wa kanta akan hanya sai ta nemi kuzari da dauriyarta ta rasa. Wani irin mugun kallo baba yake binta da shi, wanda sai ta ji kamar za ta faɗi ƙasa, amma Yarima ya taro ta. Ki bi a hankali Bulbul, kar ki ji tsoron kowa har da babanki. Nodding kanta ta mishi kafin suka ƙarasa suka zauna. Gaida dukkan mazauna fadar suka yi kafin Waziri ya fara bayani. Da cewar wannan hukuncin za a yanke shi ne bisa sirri, kasancewar hidimar ta cikin gida ce, amma ya zama dole yau mu gayyato ku don dole ku zama shaida. Fulani ta kawo koken cewa matar Yarima, Zinatu, ta hallaka yaron ɗiyar wajenta wanda yake ɗa ne a wajen Yarima, duk kuwa da cewar ba ɗan aure ba ne. An yanke hukuncin ɗaura musu aure bayan ta haihu idan har da tabbacin shi ɗin yaron Yarima ne. Ko kaɗan Fulani bata nuna komai ba. Wata irin sarauta ce kwance kan fuskarta. Buɗe baki ta yi ta fara magana ba tare da ta jira umarnin wani daga cikin mazan ba. Ina so hukunci ya hau kanta, don babu makawa ta kashe shi ne saboda gudun a yi gwajin a gano tabbacin yaron ɗan Yarima ne, wanda ba za ta so a aura wa Juwairiya Yarima ba. Malam Kabiru, ko kana da magana a kan hakan? Sai a lokacin idanun Zina suka kawo ruwa. Ɗaga ido ta yi ta kalli baba, ko ba a faɗa mata ba ta san abin da yake da niyyar yi. Jiki na rawa kamar wanda ake kaɗawa da ruwan hanji, haka ya ƙarasa tsakiyar kafet ɗin ya faɗa saman gwiwoyin shi. Ku gafarce ni ya mai martaba. Duk abin da aka ce Zinatu ta yi, to ban da jayayya a kai, amma don Allah ina roƙar mata sassauci. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo saman fuskarta, don dole ta dukar da kanta don ba ta jin za ta iya kallon baba yanzu. Kai ba ma shi kaɗai ba, kowa da yake zaune cikin falon nan, har da Yarima. Wani irin numfashi Waziri ya ja, don shi kan shi duk tunanin shi idan baba ya yi jayayya zai samu ya saƙa inda za a kawo tantama cikin zancen. Amma wannan uba an yi uban banza. Ko kina da hujja akan cewa ita ta kashe yaron Sadiya? Magana ta yi wa bayinta da ke waje suna jira. Wata kuyanga ce ta shigo jikinta babu inda baya rawa kafin ta durƙusa kan gwiwowinta. Dukawa ta yi ta gaishe su duka kafin ta fara magana. Ku gafarce ni ya mai martaba, amma Gimbiya Zina ita ce ta umarce ni akan na ɗauko mata jaririn cikin sirri. Ko da na kawo yaron ta karɓe shi ta ce na je za ta kira ni in maida shi idan ta gama. Ina zaman jira a nan harabar ɓangaren su sai na ga shigowar ita Juwairiya, a nan ne ake ce man wai kashe shi ta yi. Ka gafarce ni ya mai martaba. Daga nan ki zarce kurkuku, zan faɗi hukuncin da za a yi miki. Tashi ki fita. Abinda Fulani ta furta kenan da hanzari baiwar ta fita tana zubar da ƙwalla. Jikin Zina babu inda baya rawa. Tasowa ta yi kamar za ta faɗi har sai da ta tsugunna gaban baba. Ɗagowa ta yi ya kalle ta kafin ya jefe ta da wani irin mugun kallo. Hawaye ne ke zubowa saman kuncinta tamkar da bakin ƙwarya. Baba, duk abin da za su ce ba zai dame ni ba. Ni dai kai nake so ka yarda da ni. Wani baba, wallahi baba ba ni na kashe musu yaro ba. Baba ka fi kowa sanin ba zan yi kisa ba. Ranta kamar ya fito haka take kuka, amma baba ko gezau. Ƙarshe ma wanka mata mari yayi ta yi tangal-tangal kamar za ta faɗi. Yarima ya hanzarin riƙo ta. Na san halinki da baƙar zuciya Zinatu. Tun wuri ki nemi gafara ko kin samu sassaucin hukuncin da za a miki. Zinatu, Waziri ya kira. A hankali Zina ta juyo, hawayenta kamar za su tsayar da zuciyarta. Ƙunci da baƙin ciki ne ya yi wa zuciyarta labule, tana ji kamar ranta zai fito. Ko kina da magana? Kina da wata shaidar da za ta nuna ba ke kika aikata kisa ga jinin sarauta ba, jikan sarki? Hakan babban laifi ne Zinatu.
Waziri Allah Allah yake ta ce tana da shaida, don kuwa Fulani ta ɗaure su, don ta ce kan gadon Zina aka ga gawar yaron, kuma Zina bata musa hakan ba. Ina da shaida, amma bai zama lallai shaidar tawa ta amfane ni yanzu ba. Kila sai nan gaba, kila ma sai mun je lahira. Amma Allah shine shaida ta, ranka ya daɗe. Yanda suka ga gawar yaron nan saman gadona haka na ganta. Wallahi ba ni na kashe shi ba. Kuka take so ta yi mai sauti wanda a ko yaya ne zai yaye mata kuncin da ke zuciyarta, amma ba ta iyawa. Ji take kamar ranta zai fito daga gangar jikinta. Waziri zai ƙara magana Fulani ta tsayar da shi. Jibril, babu sauran magana kuma. Dama do you expect her ta ce ita ta yi kisa? Kana gani dai har uban da ya haife ta ya ce ya san halinta, babu abin da ba za ta iya ba, amma kana neman wani dogon zance. Juyawa ta yi ta kalli mai martaba. Ina neman alfarma a bani ikon yi mata hukunci da kaina, mai martaba. Wani hukunci zaki mata, Fulani? Sai a lokacin mai martaba ya yi magana, dan shi gaba ɗaya sun tsaida shi. A ran shi ya san Zina ke da gaskiya, amma kuma bai da hujjar ƙaryata maganar Fulani. Yana gudun yin magana allura ta tono garma, don Hausawa sun ce idan baka iya kama ɓarawo ba, shi sai ya kama ka. Ginin da ake ɗorawa a kurkuku nake son a saka ta ciki, a tada ginin da jikinta. A haka za ta zama izina akan duk wani mai gigin taɓa jinin masarautar nan. Wani irin numfashi ya fito daga bakin Zina, da fargaba da tsoro da tashin hankali take kallon Fulani. Ba ma ita kaɗai ba, dukkan wanda suke fadar sai da jikinsu ya girgiza don jin wannan hukunci, jarumin hukunci na Fulani. Ina da magana, mai martaba. A hankali mai martaba ya mishi inkiya akan yayi magana. Idan har yaron da ake magana akan shi yaro na ne, ana cewa jinin sarauta ne, to ita ma Zina tana ɗauke da juna biyu, wanda wannan shi nake da hujja akan shi, shi nake da tabbacin cewa jini na ne. Kuma idan har aka ce a yi wa Zina wannan hukuncin, an ƙara kashe jinin sarautar kenan ko? Ƙiris ya rage Fulani bata faɗo daga kan kujerar da take ba, amma da hanzari ta ɗaura fuska ta nuna sam abun bai dame ta ba. Shaidar cikin ta buƙata, wanda Yarima ya fiddo sakamakon daga asibiti ya bata. Kallon shi ta a ta kuwa ji take kamar ta shaƙe shi nan gaba ɗaya gaban kowa ya mutu. Saboda darajar auren da ke tsakaninta da Yarima, wannan hukuncin ba zai taɓa hawa kanta ba. Sadiya, ki zaɓi wani hukuncin, kuma ko menene shi za a jira har sai ta haifa abin da ke cikinta ta gama shayar da shi. Waziri ya yi magana, zuciyar shi far da farin ciki, don ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba jin irin ɗanyen hukuncin da Fulani take son aiwatarwa a kan Zina. Za ta haihu, amma daga ranar da ta yaye yaron, a ranar zan aika ta asibiti a dakatar da ita daga haihuwa har abada. Yanda ta kashe ma Juwairiya yaro, ita ma za ta rayu da yaro ɗaya ne har ƙarshen rayuwarta. Za ta ji ɗacin rashin ɗa, duk da ita haihuwar ce gaba ɗaya ma za ta daina. Sannan kuma za ta shiga kurkuku tsawon shekara 5. Wannan hukunci na ne. Ko kallon inda suke bata ƙara yi bata tashi a fusace ta fice daga fadar baki ɗaya. Zina bata san lokacin da ta silale ta faɗa jikin Yarima ba sumammiya.
A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.